Daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance su su zamanto watanni masu daraja masu alfarma, su ne Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram, sai kuma watan Rajab, wata na bakwai a cikin jerin gwanon watannin 12 na addinin Musulunci. To su waɗannan watanni masu alfarma a cikinsu ake ayyukan hajji, a cikinsu ake harama da hajji, a cikinsu kuma ake aiwatar da ibadar. Saboda haka suka zamanto suna da muhimmanci na musamman, har Allah ya ambace su ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Hajji shine wanda ake yi a cikin watanni sanannu. To kuma shi su watanni masu alfarma, banda aikin hajji, watanni ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fala tadlimu fihinna anfusakum, kada ku cuci kawukanku a ciki. Ya Allah ya haramta zalunci a cikinsu. Allah ya haramta zalunci a koyaushe, amma musamman a wannan wata. To a waɗannan watanni, wato watanni da wurare masu alfarma, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wannan darajar ne domin mutane mu da ƙara kaffa kaffa ga barin yin abin da yake za mu cuci kanmu da shi na saɓan Allah. Duk mutumin da ya saɓa Allah ya cuci kansa. To shi yasa Allah ya hana mu mu cuci kawukanmu a cikin waɗannan watanni, bi ma'ana kada mu yi ayyukan sabo. Wannan daidai ne ga waɗanda suke sun yi niyyar hajji da wanda ba su yi niyyar hajji ba. Kowa ya kiyaye waɗannan watanni masu alfarma, ya kiyaye gaɓoɓinsa, ya kiyaye kansa daga saɓon Allah a cikinsu, saboda saɓon Allah a lokuta masu alfarma girmansa yana ƙaruwa.